Tarihin annabawa kashi na biyu.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Kana umma, shi kaɗai al'umma ce. Al'umma kuma mutane ne masu yawa ba adadi, wanda za a haɗa sifofi masu kyawawa cikinsu. Wani ya yi suna da aminci, wani da addini, wani da kaza, wani da karamci, wani da kaza. Sifofin nan masu kyawawa na al'umma, in aka haɗa su gaba ɗaya, akwai su cikin Annabi Ibrahim alaihi salam shi kaɗai. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fito. To yana nan kuma za mu yi bayanin abin da ya faru. Sun ƙi amsa kiran da yake musu. Da kai abu ya kai ƙarshe, ya yi hijira, ya bar garinsu, ya koma Harran, daga nan ya tafi Filistin, kuma ya je can da zama, har kuma abin da ya samu da ya zo ya kawo annabin Allah Ismail da mahaifiyar shi Hajar Makka, sannan yana Falastin, sannan ya baro ƙasar iyayen shi Iraqi tun tani shekaru masu nisa. Bayan haka kuma za mu yi hijirar da ya yi da shi da ɗan wan shi Lut alaihi salam. Annabin Allah Lut ɗan wan Ibrahim alaihi salam ne. Sun yi wata hijira tare, sun tafi gurare masu yawa saboda da'awa. Bayan haka kuma suka ce wane ya zauna a gari, kai ka zauna a gari kaza, ni in zauna a gari kaza, kuma mu yi ta aikin Allah. Don haka annabin Allah Lut ya zauna a wannan garin wanda ake cewa Sodom, wanda yake yanzu a ƙasar Urdun yake, al-Bahr al-Mayyit. To a wannan gari, a wannan gurin da ya samu zama annabin Allah Lut, yayin da suka ci gaba da alfahsha'in nan tasu ba su daina ba, mala'iku Allah ya aiko su su je su kife garin nan gaba ɗaya. Da suka taho, sai da suka kewaye gon Annabi Ibrahim alaihi salam, suka zauna, suka yi zango, suka ce za mu je gari mai kaza, mai suna kaza, yanzu za a je a kife garin nan. Sai annabin Allah Ibrahim ya tashi ya ta jidali, ai garin nan akwai wani bawan Allah mai bautar Allah, akwai kaza, yana ta jidali saboda dan wanshi annabin Allah Lutu alaihi salam. Sai da suka bashi magana mai daɗi cewar wannan mutanen kware na garin duka Allah zai tsame su daga wannan halakar, sannan hankalin shi ya kwanta. Kenan ya san ga abin da zai faru kahin lokacin ma ya faru da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka mu ji abubuwan da suka yi ta jifan Annabi Musa alaihi salam. Ku duba Karuna, marowaci wanda kwaban shi ba mai tabawa, amma da yake cutar Annabi Musa ce, shine ya ba da kuɗi, ya samu wata, wal iyadu billah, yar iska, ya ba ta kuɗi dan ta jefi Annabi Musa cewar shi ya mata kaza da kaza. Allah ya kare shi. To wannan abun za a ji shi ya ba da kuɗi fa, to wai ina rowar take? Amma da yake abu da cuta ce ga annabin Allah, an bai rowa ba. Kuma da ikon Allah, Allah ya kuɓutar annabin Allah daga abin da ya faru, jifan da suka. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Allah ya barranta shi, ya fidda shi daga cikin wannan abun da suka so su jefe shi da shi. Kuma za mu ci gaba da bayanin agogon waya Annabi Musa alaihi salam tare da Bani Isra'il, saboda tana da yawa. Har mu je kuma yayin da shi ma Annabi Musa ya tambayi cewar yana so ya ga Allah, ba ma'ana bai imani ba, amma so yake karu imani. Ubangiji, ka gwada mai in yana yi wa. Allah ya ce ba ta lan tarani, ba za ka iya gani na ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce mutum a duniya bai isa ba ya ga Allah.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Allah ya ce kaga wannan dutsen, ka dube shi, ni zan zahara ga dutsen nan ya ganni, ka ga me zai faru ga dutsen. Allah da ya bayyana ga dutsen sai ya zama toka.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Sai Annabi Musa ya suma, sai ya imani, ya ce ba zai ƙara tambayar abin da ya fi ƙarfin shi ba.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
To dutse ya rushe ya zama toka, barantana kai in ya faru. Saboda haka wannan dai kissosi nan za su ƙara mana imani. Kuma wannan bawan al'abdu salih wani mutum ne ya yi imani, yana ɓoye imanin shi daga cikin mutanen Fir'auna. Ka duba ikon Allah, cikin kafiran wani ya yi imani, amma yana ɓoyen imani. Shine da ya ga za a an taru za a wannan za a kashe Annabi Musa, yana ta ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
أتقتلون رجلا أن يقول ربي, ya tashi da gaske kasa haƙuri sai da ya magana, ma'ana ya bayyana kanshi, abin da yake ciki mutane sun gane. Kuma za mu ci gaba da bayanin abubuwan da yake tare da Bani Isra'il, ni'imomin da Allah ya musu, wanda muka yi bayanin su ɗazu kaɗan. Saunan kuma mu zo mutuwar Annabi Harun alaihi salam, wan Musa alaihi salam. Sannan kuma bayan haka mutuwar annabin Allah Musa alaihi salam, kuma abubuwan da ya faru, annabin Allah Yushu'a ya ɗauki nauyi ya ci gaba da wa'azi, shi ma annabin Allah ne alaihi salam, ana cewa Yusha. Wannan ya zo bayan ɗauki nauyin haka bayan annabin Allah Musa alaihi salam. Da mu ci zancen annabawan Bani Isra'il masu yawa ne, waɗanda an su ambace su a Ƙur'ani gaba ɗaya su ne 25, kuma an su hadisai sun kawo bayanin su. Annabin Allah Ilyas alaihi salam, da annabin Allah Daniel alaihi salam, da annabin Allah Aliyasa alaihi salam, duka wa'annan suna cikin annabawan Bani Isra'il wanda suka yi ci gaba da nauyin da Annabi Musa alaihi salam ya ɗauka bayan ya aje. Dawud alaihi salam shi ma yana cikin jikoki amma masu nisa daga cikin Annabi Musa alaihi salam. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya zaharar da shi, mutane suka gane shi yaƙin da aka yi tsakanin Talut wa Jalut ya bayyana, aka ga almajiri ne mai hazaƙa, mai ilimi kafin ya zama annabin Allah, kuma Allah ya bashi annabci. Bayan haka mutanen garin suka zaɓe shi sarkin garin, ya zama yana da mulki. Da sannu sannu kuma ya yi gwagwarmaya da su. Bayan haka kuma ya ba ma ɗan shi annabin Allah Sulaiman alaihi salam, wanda shi kuma Allah ya bashi mulki ba wanda ya taɓa mulki irin nashi kahin mulkin annabci. Gashi annabin Allah, gashi sarki basarake haka kaman baban shi. Kuma mu saurara abubuwan da suka faru tare da shi. Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi saurara jin maganar dabbobi duka da tsuntsaye da kai har tururuwa tana cikin ƙasa, kamar da Allah ya bayani cikin Qur'ani.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Lokacin nan ya tsaya saurara, ya ji abin da take faɗi, la ilaha illallah. Wannan ni'ima ce babba wadda Allah ya ba annabin Allah Sulaiman alaihi salam. Kuma ga iska, ga aljannu, duka wa'annan bayi ne gare shi, sai abin da ya ce ku yi kaza za su yi. Banda haka kuma gashi Allah ya bashi kogin ruwan ƙarfe, ruwa na ƙarfe, ma'ana ƙarfe ya abin da ya ga dama da shi, inda ma wannan makeri zai narka dalma ya yi ludayi, ya yi tukunya, ya yi kaza, shi kogi ne na ruwan ƙarfe, sai abin da ya ga dama zai yi. Kuma ga ma'aikata masu aiki suna yin abin da duk yake so, in ya saka su za su yi. Kuma mu yi maganar dawaki da ya tara da kisa shi tare da su. An ce ba wanda ya tara dawaki iri-iri da yawa kamar annabin Allah Sulaiman alaihi salam. Kuma akwai kissa tana da hikima, mu saurara ta insha Allah in mun zo gare ta. Za mu yi maganar insha Allah kissa shi da Malikat Saba a Yaman, Balqis. Ita ma akwai hikma a wannan kissar ta tare da ita, mu karanta mu ji. Bayan haka kuma mutuwar annabin Allah Sulaiman, kuma mu san kaka mutuwar ta zo, abin da ya faru a gara, duk za mu ji abubuwan da ya kamata mu saurara. Annabin Allah Ayyub alaihi salam, jarrabin da Allah ya ɗora mishi ya haƙuri, don haka ana cewa haƙuri kaman haƙurin annabin Allah Ayyub, saboda ya gwada matuƙar haƙuri. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi cikin Qur'ani guri masu yawa da haƙuri, annabin Allah Ayyub, da kuma ƙissar shi tare da matar shi, abin da ya kumsa. Zulkifl annabi ne shi ma, za mu magana shi. Annabin Allah Yunus alaihi salam, Yunus bin Matta, shi ma annabin Allah ne, za mu tattauna abin da yake tare da shi. Shi kuma daga cikin annabawan da suka zamna a Iraq ne, a wani gari mai sunan shi Nainawa. Zakariya alaihi salam, annabin Allah, da shi da ɗan shi Yahya, kuma mu ji abin da ya faru gare su. Kun san Allah ya yi bayan cikin Qur'ani, yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawan Allah. Daga cikin annabawan da suka kashe su ga hinan, da shi da ɗan shi Zakariya da Yahya, wanda Bani Isra'il ku da suka taho su shirye ku, su ƙara muku haske, su suka kashe su. Sannan kuma annabin Allah Isa alaihi salam, wanda yake shine kusa da annabin mu Tsakanin Annabi Isa alaihi salam, bayan shi ba wani annabi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi ma ku duba sharrin da Yahudawa suka yi ma mahaifiyar shi, sun jefe ta da zina, wal iyad billah, sun jefe shi kuma wai da dan zina ne, abubuwa dai wanda suke ba sa saura ba, mutum ba zai saurare su ba, kuma sun ci gaba da wannan aqidar har yau har gobe. Dan haka muke ganin mamakin jittuwar tsakanin Kirista da Bayahudi. Kowa yana mamakin haka, wanda zai zo ce annabin ka dan zina ne, to kaka za ku shirya da shi? Dan ku san su addinin nasu ba na gaskiya ba ne. Da sun riƙe, sun girmama annabin Allah Isa, ai baka yarda wanda zai walakantar da annabin ka har ka yaba da shi ko ka mai da shi abokin zama ka ko kuma ka haɗa gwagwarmaya da shi ka ce zaka. Suna haɗa kai suna yakan musulmi, abin da yake faruwa a duniya. Haka kuma mu ji kissar da ta faru tare da danginta yayin da ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salam. Ita budurwa ce, ba taɓa aure ba, ga ta ɗauki ciki da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ya faru, Allah ya bayanin haka cikin Qur'ani wurare masu yawa. Sannan kuma za mu ci gaba da bayanin, mu ji abubuwan da Allah ya ba Annabi Isa alaihi salam na mu'jizozi, wanda yake tun yana jinjiri ta fara, wanda yake kai tun yana cikin mahaifiyar shi ya fara, yayin da yake wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Kuma da ya fito duniya ce in
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Haka kuma duka annabawan Allah, annabci yana zuwa musu suna shekarar su nawa? Suna shekara nawa? Ku bani amsa. 40, banda Annabi Isa alaihi salam. Shi kafin ya kai 40, an ce tun 30 ya zama annabin Allah alaihi salam. Bayan haka mu yi maganar abubuwan da ya faru tsakanin shi da wa'annan mutanen, kuma da albishara da ya zo da ita. Annabi Musa ya zo da albishara, cewar da annabin Allah ya zo da albishara, annabin Allah Musa, bisharar da ya zo da ita, yana albishiri akwai wani annabi zai zo ƙarshen duniya, sunan shi Annabi Muhammad, sifar shi kyawawa, kaza da kaza da kaza. Ku duba, Yahudawa sun karanta.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar da kowa ya san ɗan shi, ɗanka ya ɓace maka, to haka suka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba da suka zo, me suka yi?
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Da abin da ya zo sun san shi, ya so kafirta. To haka Annabi Isa alaihi salam shi ma ya yi albishara.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Ya yi albishiri, ya tafi ya bayani, shi ma ya kawo sifofi masu kyawawa wanda Allah ya sanar shi. To ai sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, kakannin kakannin shi ma ba su haifu ba a lokacin da ake magana nan. Amma ku duba da ikon Allah, Allah ya sanar su don kusan gaskiya, ya zo su zo su rinka cewa kaza. Sifofi suna nan a cikin At-Taura, suna nan a cikin Al-Injil, kyawawa, wanda ya fi sifofin masu kyau kamar cewar annabin masu kaciya. Kaciya ko tsarki ce, kuma duk inda aka yi magana tsarki za a sa kaciya ciki. To annabin masu kaciya, ma'ana shi mai kaciya, duka al'umma shi masu kaciya ne. To abu haka ake ambatar Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sifar shi ce. To kun gani, ka kuma gani yanzu, ai ko arne da ya musulunta sai a ce ya je kaciya. Haka duka wanda suka yi masu biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu kaciya ne. Za mu tattauna kuma insha Allah kan abubuwan da ya faru, tambayoyin da Ma Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ka gwada min kaka kake raya masu rai, ake raya mataccen abu yayi rai, kaka yake faruwa? Sai Allah ya mai bayanin wannan wata kissa ita ma tana da hikima wanda za mu sassaura. Sannan kuma yan uwa musulmi, za mu yi magana dan shi annabin Allah Isma'il alaihi salam da kissar zuwan shi da zaman da renon da ya da tashin da ya a Makka, kuma ya yada addinin musulunci a Makka. Shi Isma'il alaihi salam ya zama balarabe. Ka gani, shi ma abun hikima ne, baban shi ba balarabe amma shi ya zama balarabe. Ka aka ga haka ta faru? Wannan shine za mu tattauna yan kwanaki masu zuwa, kuma mu ji bayanin gina Ka'aba da aka yi bayan ya girma ya zama sarmayi. Annabin Allah Ibrahim ya zo, shi kuma ya taimaka mishi aka gina ɗakin Allah Ka'aba da kuma abubuwan da za su faru. Kuma mu yi maganar kanin shi annabin Allah Ishaq alaihi salam, shi ma gwagwarmayar da ta faru tsakanin shi da Bani Isra'il. Saura haka kuma mu je annabin Allah Lut alaihi salam, shi ma mu ji maganar da ya ta yi wahala da mutanen Qura Sodom wanda suke yin alfahsha, suna shirka, suka gama shirka da alfahsha. Allah kare mu, wanda yake mummunan aiki ne Allah subhanahu wataala. Kuma mu ji abin da ya yi ma masu wannan aikin a wannan zamanin. Allah ya kare mu, ya kare ɗiyan musulmi daga mummunan aiki. Kuma mu je zuwa sauraron annabin Allah Yaqub alaihi salam, Yaqub dan Ishaq dan Ibrahim alaihi salam, shi ma mu je kissar shi abin da ya faru, ko da yake kissar shi gajera ce, sai kissar dan shi Yusuf alaihi salam za ta fi tsawo, kuma za mu saurara insha Allah duka abin da ya faru. Yusuf alaihi salam annabin Allah, kissar shi tare da mai gidan shi wanda ya saye shi. Gaskiya annabin Allah Yusuf alaihi salam ya shiga cikin wani bala'i wanda yake sai annabawan Allah suke cogewa a wannan bala'in. Ku duba wanda yake da ya zo aka ɗauke shi aka raba shi da dangi, aka jefa shi cikin rijiya sai da ya kai yunwa ta kashe shi. Daga rijiyar nan kuma aka fidda shi ya je sai ya shiga bauta. Mai fidda shi nan kashi ya fiddo shi ba don wani abu don ya je ya saida, ya zama bawa. Daga can bauta kuma aka mai tuhumar alfahsha, sai gashi an sa shi sijin, an ɗaure shi har shekara 9 a ɗaure, bai yi komai ba. Kuma abubuwan da suka kamsa a lokacin nan, shekarun nan, an ce daga tsakanin tafiyar shi rabuwa da dangi zuwa gamuwa da su can a shekara 40 sannan ya ga dangi. Ku duba abin da ya faru a cikin nan. Amma ikon Allah, ƙarshen abin kuma sai kuma wani Allah subhanahu wa ya yi mishi abin da yake damuwa, ya bashi shugabanci da sannu sannu har ya bashi mulki, ya zama shine sarkin Masar da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Annabin Allah Shu'aib alaihi salam, shi ma mu saurara mu san garurukan shi a yanzu inda suka zauna, mu jin abin da ya faru tsakanin shi da mutanen Masar, Bani Isra'il, a wani lokacin. Saiwa kuma annabin Allah Musa alaihi salam, wanda cikin Qur'ani babu wani annabi da aka yawaita tambatar shi da yawa kamar annabi Musa alaihi salam. Sunayen shi da gwagwarmayar shi da abubuwan da ya faru tsakanin shi da Bani Isra'il yana da yawa ƙwarai da gaske. Mu fara tun daga farko, haifuwar shi, tsoron da mahaifiyar shi take in ta zo haifuwar shi, abin da yake faruwa saboda tana ƙasar Fir'auna Masar, kuma renon shi da shayar shi mama a ina yayi. Haka kuma bayan ya girma ya zan mai fitar shi daga Masar ya gudu, ina ya tafi? Bayan haka wane ne shi surukin shi wanda ya aura mishi diyar shi ya komo? Ku duba wannan wanda ka gudu da shi zai kashe ka, Allah subhanahu ya bashi annabci, ya ce wannan mai neman ka shekara da shekaru, ka je gurin shi can, in ka tafi ka je ka yi kiran shi zuwa musulunci, ka yi kiran shi zuwa kaɗaita Allah, abin da bai so, saboda kun san Fir'auna abin da ya ce.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا.
Ana rabbukumul a'la, abubuwa da yawa.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Ya mai da su wal iyadu wawaye. Mutum kamar ku ya ce shi Allah ne, ku yadda. Mutum kamar ku ya ce shi ne abu bauta, suka yadda, duk abin da yake so shi suke yi. Wawaye.
فاستخف قومه فأطاعوه.
To za mu ji abubuwan da suka faru. Annabin Allah Musa alaihi salam ya zo ya komo da shi da wanshi annabi Allah Harun alaihi salam, wa yake ga Musa, suka taho suka yi kiran Fir'aun zuwa ga gaskiya. Yana bauta ma gumako, ya ce a bauta mishi, shi ya mai da garin mutanen garin duka mushrikai suna bauta mishi. Kuma mu ji mu'jizozi na annabin Allah Musa alaihi salam da suka faru, abin da ya samu sandan nan tashi da hannun shi da abubuwan da suka faru wanda Zai sa Bani Isra'il wa'ansu masu ƙwalƙwalwa, masu hankali suka yi imani, suka yi jifa da wannan mugun abin da suka rayu a kan shi. Saura kuma, yan uwa musulmi, mu ji bayanin kulle-kullen da suka yi ma Annabi Musa alaihi salam, bala'in da suka so ya fada iri-iri, su mai wannan kullin Allah ya fi kubutar shi, su mai wannan in Allah ya kubutar shi, su mai haka yake dai tafi tare da su, yana ta haƙuri har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya gama lafiya. Kuma Allah subhanahu ya muna bayani cikin Qur'ani, Fir'auna da shi da dangin shi su ne mafi yawan, sun fi kowa tsananin azaba, sun fi kowa tsananin azaba abin da Allah zai musu saboda mummunan abin da Fir'auna yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin haka.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Guduwan safe da marace, safe da marace, wutar safe daban, wutan marace daban, ana nan ana ta musu. Wa yawma taqum, wannan kuma a kabari ne, yanzu haka ana musu na marace, in safiya ta a musu na safe, dare da rana ana musu, kamar da Allah ya faɗi, annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu as-sa'a.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ana nan muna nan tafe bayanin bauta ma gunki da suka yi, kuma Annabi Musa alaihi salam ya jawo hankalinsu, ya samu ya kubutar da su. Wa'annan in sun ji kwana biyu sai sun kama suna yi can kuma su fasa su koma shirka, ana ta wahala da su dai. Annabin Allah Musa alaihi salam ya wahala tare da mutanen nan saboda bayanin gaskiya akan kulle-kullen da suka yi ta mishi. To ku duba ni'imomin da Allah ya ma Bani Isra'il sun wuce a kirga. Ku da aka raba ku da sharrin Fir'auna, ya kamata gode ma Allah. Ku da Allah subhanahu wa ta'ala ya bulbulo muku idon ruwa ido ido sai da kai 12, kowa yana sha ido mai daɗi na ruwa mai daɗi. Wannan dubu su gode ba. Allah subhanahu ya sauko musu daga sama, ba ga abincin ƙasa ba, tafarnuwa da albasa daga sama. Duk abin da ya zo daga sama abu ne mai albarka. Yau ku gani in aka yi ruwan sama, ku duba da mutum da dabba da ƙasa da dutse, komai murna yake in abu mai albarka ya sauko. Allah ya sauko abun albarka daga sama. To ku duba a ce wai kuna shan zuma, ba zuma kuje ba, zuma daga sama Allah yake sauko ta, amma ba su gode ba. Wani lokaci kuma Allah subhanahu wa ta'ala da suka damu da zafin rana, Allah ya musu hadari ya rufe su, suka samu inuwa mai daɗi, ba su gode ba. Wani lokaci da suka damu, Allah ya ɗaga dutse mai girma saman su, sai musu inuwa ta zama dutse ne zama rumfa suna zaune, ba su gode ba. Yayin da Fir'auna ya biyo su, aka tsaga musu ruwa, suka tsaga, suka tsallaka, suka wuce lafiya, Allah ya nitsa Fir'auna ya halakar da shi, ba su gode ba. Ana nan tafi abubuwa da yawa, shine kuma ku yanka saniya, suka dinga kuma wani aka shiga tare da su wata gwagwarmaya, wace iri ja ko baka ko wace iri, wa ya ce mi ya kamata a wani lokaci, wace rana za a yi, suka yi ta tambayoyi wanda ya zamanto su suka takura ma kansu. Haka kuma annabin Allah da ya tafi ya amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, ya zabi wanda za su tafi tare da shi, ko da ya bada baya mutum 70 suka je da shi, ko da ya bada baya shi ko wannan zuwan saboda a je tuba ga Allah, aka zaɓi manya-manyan mutane wanda suka fi kusa ga Allah, a je gurin Allah a yi tsaye a roƙi Allah abubuwan nan da muka yi ta yi shekaru Allah ya gafarta mana. Saboda haka kafin ya je ya zo sai ya tadda an zo an gina da zinariya ɗan maraƙi, an sa shi gaba ana bauta mishi. Annabin Allah Musa alaihi salam ya ce mu da muka je can neman Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, kuma in zo in samu kuna wannan aikin. Abubuwa da suka faru duk za mu tattauna insha Allah dalla dalla. Allah ya ba mu iko haka, ya Rahman ya Rahim ya Rabbil Alamin. Kuma mu ji maganar Samiri wanda shine ya kawo musu cewar a gina ko kuma a kera wannan maraƙin wanda zinariya. Kuma batan da suka yi a cikin duniya, suna ta gewayawa suna so su isa wani gari, sai da aka yi shekaru ba su gane hanyar haka ba. Ƙissar annabin Allah Khidir tare da annabin Allah Musa alaihi salam, wanda Allah ya bayanin ta suratul Kahf, ima za mu tattauna, kuma za mu yi bayani da isbatin ayoyi, dan mutane da yawa sun ɗauka ba sa ce ma annabi Khidir Halliru, sai su ce annabi ne. A'a, sai dai a ce wai waliyin Allah, haƙiƙan annabin Allah ne. Kuma insha Allah za ku ji bayanai masu ce waliyin Allah ne. Haƙiƙan annabawa waliyan Allah ne, sahabbai waliyan Allah ne, kuma muna fata insha Allah masu saurara ta waliyan Allah ne. Duk wanda ya kama hanya Allah da gaske, Allah subhanahu wa ta'ala zai bar shi. Ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alladhina amanu.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wanda suka yi imani suka tsoraci Allah su ne waliyan Allah. To hakikan abin da muke nufi, Annabi Halliru Khidir annabin Allah ne, kamar da za ku ji insha Allah. Saura kuma mu yi bayanin abubuwan da suka faru dai tare da Bani Isra'il, yana nan bai kare ba. Don haka nace muka annabin Allah Musa alaihi salam shine mafi, yana cikin manya manyan annaba da suka wahala shekara da shekaru tare da Bani Isra'il, wanda suke kullum suna sake abubuwan da suka faɗi.